Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana share. Takaicin Wasu kashi na 30. Mas'ud yana dab da fita daga wajen aka wani bangaje shi, yana ɗagowa suka ci karo da Bingil. Ta ci uwar ɗauri da ɗan kwalin uniform ɗinta, wani juyi ta kalle sa ba sannu ba madalla, ta ja masa kakkauran tsaki. Shi kam kallo ɗaya mata ya wuce abinsa, tuntuni shi ya san matsalarta. Tsanarsa ta yi don baya kula ta, kuma ta furta tana son sa, ya ce mata baya yi da magulmaciya. A yanzu haka ma maimakon abin da ta yi ya masa zafi, sai ita ranta ya ɓaci. Karab karab take buɗe wata stores ɗin, tana giggima su kamar za ta ɓaɓɓalla su. Wasu magunguna take, wasu maganganu take yi cikin habaici, tana waƙe-waƙen 'yan tasha. A haye wani da ka sai mata, wani daka sai mata, mata a daka sakwara, mata a daka tsakuwa, mata a daka gumba, mata a daka mata. Ai wani dakan na daidaita hankalin mutum ne, wani kuma na sosa ƙaiƙayi ne. Mata a daina kai kai a daina kai kai inda Allah a daina kai kai inda Allah bai kai ka ba. Mata akwai bulalan mata. Zaira ta daɗa haɗa ranta, tana shiru, tana jajjera kayayyakin sa a gefe can da ba ta san abin da za ta yi ya shafe su. Injinan da suke kan aiki ta taho domin ta kashe. Da uban sauri Bingil ta ƙaraso wajen. "Kekeke, wannan ai ba aikin ki ba ne, da Allah ja can." Zaira ta ja tsaki ko ta matsa ta yi tsayuwarta. Ta ja tsaki ko ta matsa ta yi tsayuwarta mai aji. Ta nuna Bingil da yar yatsa, You need to be under animal control." Karab Bingil ta daka tsalle ta haye ko za ta yi magana, cikin buɗe ido da masifa Zaira ta dakatar da ita, tana yayyarfa hannu tamkar wani abu yana mata dan banzan wari. Ta ce, "Oh, and under breast control too." Yanda ka san wuta haka Bingil ta ji saukar maganganun a kunnenta, don ta tsani renin wayo. A mugun hasale ta ce, "E ɗin, e ɗin, gwara ni ai, you are nothing but a lesbian." Zaira ta jawo ta matse ta da bango cikin gadara da sautin buɗe ido ta ce, "Yes, I'm a lesbian, but am I not stronger than the pole you danced last night? Jaka kawai, ke ce babbar karuwa." Wani mari Bingil ta so ta kai mata, amma hakan bai yi ba, suka kaure da wata hamshakiyar dambe. Bingil ba ta da ƙarfi ko sisi, kamar ana juya waina haka Zaira ta dinga juya ta, ta yi mata lilis har sai da ta tona asirin cewa ita ta sa maganin, amma tsaban makircin son kare Hanadi sai ta ce mistake ta yi kuma babu wanda ya sa ta. Zaira ta bubbuga bakin gulman ta jajja kanta, sannan ta ce mata, "Kuma mu zuba mu gani." Baki a kumbure su kuntum Bingil ta bar wajen, ta cici kukanta. Ranar ba ta ma so kowa ya haɗu da ita bare a yi mata dariya. Da safe ma kin zuwa wajen Hanadin ta, har sai da Hanadin ta zo jin gulmar da kanta. Ta dubi kullutun bakin ta ce, "Bingil, me haka a bakinki? Kin yi hatsari ne?" To bata iya ɓoye komai ba, duk da dama ta san a ƙarshe zarginta za a yi. Ai kuwa tana gama ba da labarin ta sha zagin raguwa matsoraciya. Sauƙinta da ya ɗaya da bata tona asirinsu ta rufa a nan ta ce, "Kin burge ni, sai ki shirya, akwai aikin da zan shirya miki." Bata ce ba ta jin magana ba, bata ce ba ta jin magana ba. I want that girl to pay, don in ina gidan nan sai ta san ita ƙasƙantacciya ce, 'yar bauta. Sosai Bingil ta ji daɗin wannan furucin, don haka ta zauna Hanadi ta kitsa mata sabbin salon munafunci waɗanda ba su bayyana ko menene a fili ba. Haka kawai aka ga ta komo ɗakin sun da kwana, kuma bata ce musu uffan. Haushin su kamar zai kashe ta da ta lura har sun dawo ƙawaye. Fannin Zaira kuwa, tun daga ranar da ta gansa ya zauna akan dining sau ɗaya, sai bata sake ganin sa ba. Haka dai take yin aikin ta kullum, babu abin da ta sauya. Time to time takan dai fita waje ta gaida su Umma Baraka duk da lokacin da ta ga sarari, don ba koyaushe ake ganin ta ba ita ma.
Tun tana ɗarɗar da gidan har ta fara sakewa, ta kuma jajirce wajen bin dokokin aikin ta tsaf, tana yin shi akan lokaci. Sai dai fa har yau rashin gane fuskar sa da kyau bare su yi magana yana mugun damunta. Kawai dai ta san idan ta kawo masa spearmint tea da safe, yawancin fuskar sa a rufe yake cikin comforters, ko kuma ya juya fuskar sa gefe ya dunkule kansa yana bacci kamar jariri. Wajen serving ɗin shi abinci ma baya zuwa ma, in ma ya riga tana wurin to ba zai zo ba har sai ta tafi. Ana cikin haka rana ɗaya kwatsam ta ci sa'a ta gansu a dining area shi da kakarsu. To ita bayan Hajiya Turai ɗin kawai ta gani, tana ficewa sai Nashwan ɗin da ya zauna ya haɗare yana ta kallon abincin da ke gabansa. Da wuri ta ƙaraso wajensa ta rusuna ta gaishe sa, ya yi mata shiru tamkar bai ma san da shi take yi ba. A daɗe lokacin da ta miƙe a daidai lokacin ta miƙe tsaye tana zuba mashi abincin, idanunsa da dukkan hankalinsa ya maido kan wayarsa yana latsa. Wani ƙaran motsin numfashinsa ba ta ji bare ta ga ya siffar son yake. All she know is he is fari fair, fari fari ne tas irin Caribbean white ɗin nan. Wani bin kuma sai ta gansa kamar bature, kalar jikin shi is too clean, kamar ana goge shi da madara kullum. Shi dai bai yi ɗau ba kuma, amma fari ne kuma sheƙin da yake yi ya wuce misali. Yana da tsayi da ginannen jiki da duk wani ɗa namiji da ya mallaka zai yi tunƙaho da shi. A hankali takan tuno da ranar da ta fara ganin sa a ƙauye, don har fuskar ta bai ɓace, fuskar sa bata ɓace mata ba. Yau sati 2 kenan, amma sai yau ta taɓa jin muryar shi yana latsa wayar da alamar irritation a yanayinsa. Nan ma ce mata yayi "Leave." Ta bar wajen da sauri, muryar nashi ya sa tana ta leƙen bayansa. It is husky a salon muryar manyan yara mai daɗi. It is deep with maturity and so majestic. Cikin nutsuwa, ba dai tana da sanyi ba, amma ita yet very appealing. A daɗin shi har wani zogi-zogi yake mata a kunne, domin kuwa har yanzu bata daina shakar daɗin sautin shin a kunnen nata ba. Kwana 2 haka, time to time za ta ga ya zauna ya ci abincin, amma ko a cikin kuskure bai taɓa ɗaga ido ya kalle ta ba ma bare ya yi mata magana, har aka ci wani sati guda. Da ta ga ma Yange hakan, Yange ta ce mata, "Ai haka yake dama, yana da wuyar sha'ani." Zaira sai dai ta dafa kai ta ce tab, don bata taɓa cin karo da mutum irinsa ba. Daga nan bata sake cewa komai ba har suka ci gaba da hirarsu. Washe gari ranar Juma'a da safe, da yake ƙarshen wata ne, duk an bibbiya su kuɗin aikinsu. Yange ta karɓi list ɗin food store daga hannun Zaira da niyyar duk abin da babu na abinci za ta je ta siyo, amma haka Zaira ta kifir akan sai dai ta jira yau su je tare. A gaggauce ta gama aikinta ta dawo, suka fita kasuwar, babu abin da su siya na abinci ba. Nan ma a tare suka jijjera a store ɗin, inda Yange ta yi saurin barin wajen. Dan an ce kar su sake ya gansu, baccin maid da ɗaya ya san da shi. Misalin ƙarfe 7 saura Zaira ta fito daga wanka, ƙirjinta ɗaure da zani, ita ma kitson shikun aka yi mata akanta, amma nata manya ne a farko farko, sannan aka bi da 'yan ƙanana, sai ya mata bala'in kyau saboda ita tana da dogon gashi. Jiya suna yar hirar daren su, Yange ta kama mata shi. Hirar su na jiya ya yi mugun ba da Zaira dariya. Ita dama bata san komai akan ma maganan saka jigida ba, ita dai normally jininta ya yi mugun haɗuwa da abin. To sabuwar jigida mai zaɓi mai zubin takwas ta ɗaura a waist ɗinta a jiyan, inda Yangen ta nace ta susuce, ta ce lalle sai ta gaya mata amfanin sa jigida ɗin. Yange ta ce ai ta ji an ce yana jan hankalin maza kuma yana da sirri ƙarara. Zaira ta ce mata ai duk ƙarya ne, ba sai kana da ƙugun da zai maka zai motsa shi kafin ma a san ka sa ba ma. Ta ce kawai ina so ne kuma na jima ina saka shi, jini na ya haɗu da abin. Haka suka yi ta yi har ta ɗau tsohon nata ta wanke ta ɗaura ma Yange a nata ƙugun. Yau da safe kowa ya tashi yana shirin fita aikinsa, Bengil na zaune cikinsa amma bata ce musu uffan ba. Can Yange ta ce, "To ni zan tafi maid chamber, sai kin dawo." Cike da fara'a Zaira ta ce, "Okay, ni ma a yanzu zan tafi, see you then."
Nan suka yi bayi, Yange ta fice. Wani shiru ne ya ratsa wajen tsakankanin Zaira da Bingil. Tana so ta tashi, amma sai da ta yi zaman dirs don ta ga me da me Zairan take shafawa. Can sai ta ga daga mai sai foda, kuma shi ma don kaɗan take muskutawa, take ɗan motsa kulawa su sai ta goga stainless chafent a bakinta don karya bushe. Zaira tana ba da baya, ita ma Bingil ɗin ta fita da mugun hanzari ta wuce sashen Hanadi. Within 10 minutes sai gashi an aiko ana buƙatar ganin Yange daga sashen Hanadi. Tana yin sallama, laifin da bata san da su ba shi aka rinka lallaka mata. "Munafuka mai rage kuɗin cefane, asirin ki ya toni. Dama shaye-shaye kike yi da sauran kuɗin ko? Ke ban ma ga alama abin arziki a jikin ba. You are as scanning as a broomstick. Ni dai ba zan lamunci sace-sace ba." Tun kan Yange ta ɗago kai ta kare kanta, ta jefo mata farar takarda a fuska. "Go give it to Umma Baraka, ita za ta san inda za ta jona ki. You are fired here. Kar in ji ko in ganki a sashen Nashwan. Did you hear me?" Yange tana tare tara hawayen kuncinta ta ce, "Yes ma'am." Sannan ta tashi ta fita. Ranar haka ta wuni tana ɓoye ma Zaira maganar, don ta san in Zaira ta ci cewa an raba su ba za ta ji daɗi ba. Kwana 2 tana je zuwa sashen, amma ba ta kwana a ɗakin. Washe gari ma haka, har dare bata shigo ba. Abin ya damu Zaira, sai ta fita neman ta. A ƙofar shiga babban gidan suka ci karo, ta damƙe hannunta ta ja ta gefe ta ce, "Fatina, ya haka? Jiya baki kwana a ɗaki ba, yau ma haka, ko an miki wani abin ne? Please, na baki na bata miki rai ne?" Waje Yange ta nema ta musamman ta zauna, sannan ta labarta mata abin da ya faru. Ta ce, "Bingil ta ci nasara a kaina, ke ma sai ki yi a hankali. But Zaira, please, kar ki bar su su ci nasara a kanki har a kore ki. Ni ina da tabbacin akwai abin da suke kulla akan mutumin nan." Zaira ta ce, "Allah ko?" Yange ta ce, "Am certain. Na fa daɗe a gidan nan, kuma na san Mam Hanadi ba ta shiga harkar kowace maid kamar yadda ta shiga naki. Ita girman kanta ma baya barin ta ta mana magana sai in za ta wulaƙanta mu. Amma tunda aka ce ma Mr. Con za a zaɓa mai yar aiki, kawai na ga duk ta birkice. Kawai na gane kamar tana so a sa Bingil ne, don Bingil CCTV ce, babbar babbar munafuka ce wajen kwakwafi. Wallahi ko numfashi yayi sai ta ajiye recording a kansa. So I think tana so hala ana sa mata ido a kansa ne. Kin san wai an ce shi zai aure ta ko?" Zaira ta taɓa baki ta ce, "To shi yasa wani ya sa mata ido ne? Ita ce mace, sai ita ce za ta sa aka saka masa ido?" Ta ja tsaki, "Da Allah, da Allah, matar bata da aji." Yange ta yi shiru. Can ta miƙe tsaye ta ce, "Fatina, ya kamata ki koma, kar su kama ki da wani laifin. You have to be extra careful, kin ji?" Dago ido Zaira ta kalle ta, can ta ce, "Okay Fatina." Daga haka suka rabu. Amma Zaira bata ji daɗin komi a ranta, bata jin daɗin komi a ranta. Haka rayuwa ta kasance. Zaira tana kafa kafa da Bingil, sam ta hana ta samun wani abun aibu. Dama kuma tunda ta gurje mata baki ta daina mata shishigi. A haka suke zaman su ɗakin, ba mai ce ma wani uffa, ba sa ko ga maciji. One fateful Friday morning, Zaira ta fito yin aiki da sassafe. Cikin nutsuwa ta shigo ɗakin sa domin ta aje mashi shayin sa as usual. Ta yi komai, sai dai tana juya za ta fice ta ji tsadaddan sautin muryar shi cikin dakewa da gadara ta ci an ce mata, "Stop." Tun kan ta juyo ya ce, "Wai wace ce wannan da ke kike shigo mini ɗaki na?" A daskare ta tsaya cak kamar wacce aka dasa a nan, don ko iya juyowa da kyau ta kalle sa ma ba ba. "Why are you in my room?" Ya faɗa muryarsa a rarrabe, quite husky but low, kuma bai ko sa lahadin miƙewa lokacin miƙewa ba. Wani limshe ido ta for some moment tana sauraron bugun zuciyarta da ya cike mata ƙirji da uban tsoro. A ranta ta ce, "Oh ya ilahi." A take zuciyarta ya fara rawa, tana jin ta like she is dancing in the moon. His voice, wani daɗin sautinsa ta ji yana ratsa ta. Ashe haka muryarsa yake da daɗi. Saukar daɗinsa a kunnenta ya mata daban har sanda Ya sa ta ji diran numfashinta ya sauya mai gabaki ɗaya, ta inda kakkauran tone ɗin muryar shi ya daki tsakar kwakwalwarta har ya sa ta saki tirarin numfashi. Ji ta yi tamkar ƙirjinta zai balle ya faɗo ƙasa tsabar tsananta bugu. Bata ja lokaci ba sai ta daure ta amsa cikin sanyin murya ta ce, "Dama ni ce mai aikinka, your maid, sir." Tana magana tana sata kallonsa. Wani shiru ta ji yayi, bai amsa ta ba. Ba ta mamakin hakan ba saboda yadda ta yi magana can ƙasa-ƙasa cikin rawan murya. Tsoro da fargaba, ta san ba lalle ba ne ba ya ji. Tana so ta juya ta kalle sa da kyau, amma sai ta ga ta kasa yin hakan. A yau ko da a ce bata fara mallakar hankalin kanta ba, dole ne ta fahimci cewa wannan gayan ba kalar masu ɗaukar reni ba ne. Don haka bata yi wata wata ba, ta juya kaɗan ta maimaita amsar tambayar shin, ta ce, "Ni ce mai aikin ka, mai kulawa da kai, am your maid, sir." To masu sauraro, duka ina ga bari in dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.